Musulmi ne bature, ya ike da ita ko ɗa ba lafiya wanda ike likitoci sun rasa yadda za su yi, sai suka ce suna so za su ainihin wato hutashe da kansu game da wahala da yaran. Sai suka haɗa baki akan za su yi mishi allura ta guba kawai ya rasu. Amma sai suka ce wa uban za su yi wani aiki ne na musamman, mai yiwa ɗan ya ƙetare, mai yiwa kuma ya mutu. Sai suka kawo mai takarda, ya ɗaga zai sanya hannu, sai ya ce me? Sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na dogara ga Allah, madalla da Allah da na dogara da shi a matsayin wakili. Ya sa hannu, suna shiga suka rangada wa yaro allura wadda daga ita sai ya mutu. Kafin 'yan mintuna sai yaro ya buɗe ido, shikenan sai tashi kamar bai taɓa rashin lafiya ba. A lokacin ne da kansu su hukumar asibitin suka faɗa uban gaskiyar abin da ya faru. A lokacin shine suke tambaye shi wannan maganar da ya faɗa me ma'anarta lokacin da zai sa hannu. Sahabbai lokacin da kafirai suka ritsa su a Madina, kafiran duniya suka zo suka kewaye Madina, menene Allah ya koya musu? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlun lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah. Suka koma cikin yarda Allah da ni'ima, ba wani mugun abu da ya same su. A irin wannan halin jama'a, a ce an biyo ka za a kashe ka, ina son ku dubi yanayin. Ka ruga ka shigo wani wuri wanda yake wanda ke bin ka da ya durƙusa shikenan ya ganka, daga nan ba inda za ka je. Amma duk da haka a wannan hali manzan Allah yana cewa mu biyu ne, amma Allah ne na ukunmu, ai ba mu da damuwa. Wannan irin wa'azi da ke nuna ƙarfin imani da dogaro ga Allah da amincewa Allah, mala ya ce muna buƙata a tunasashe mu musamman a halin rayuwa irin yau. Wa bi khassa, malam ya ce musamman, wa qad ta'allaqat qulubul ba'd bil asbab fi ghaflatin 'anil iman billahi subhanahu. Musamman wasu zukata ko kuma zukatan wasu a yau sun makalkale wa wasu sabubba, sun manta da Allah, suna cikin gafala game da imani game da Allah, sun manta da imani da Allah, sun makalkale wa wani abu. Wa ihsani tawakkul alaihi jalla sha'anuhu, da kuma kyautata dogaro ga Allah. Menene kyautata dogaro ga Allah? Ka yi wani ƙoƙari da za ka yi, sannan sai ka fawwala wa Allah al'amari. A nan da a ce Abubakar da Annabi sun san cewa za a kashe su, amma suka tsaya suka ce to ba sai a kashe mun ba, ba su kyautata dogaro ga Allah ba. Da a ce gari zai waye baka da kokobo, sai ka gyara gado ka ce to randa ma tana ɗaka, Allah ke kawo mata ruwa ta sha, ni ma ina nan arziki na in dai rabona ne zai biyo ni. Baka kyautata tawakkali ba. Tawakkali shine ka yi wani yunkuri sai ka fawwala al'amari ga Allah, kasancewa ba yunkurin zai baka ba, ba kwazon zai kiyaye ka ba, amma Allah Maɗaukakin sarki yana son ka tashi ka gabatar da wani abu. A ƙarƙashin wannan muna buƙata a tunasashe mu irin wannan halin da muke samun kanmu a yau. Za ka samu kanka a halin da yake sai ka ga kuka ma ba zai iya maka maganin shi ba. To duk abin da ya ja ka ga wannan ruɗewar fa shine dan ka manta da Allah ne, amma in ka saka Allah cikin al'amarinka sai ga Allah ya kawo maka ɗauki.
Abin da za ka yi shi ka sa niyya mai kyau, ya zama manufarka kana nufin Allah ne, ba wai kana nufin wato wani ya gode maka ba. An fahimta? Kamar cikin sharhin hadisin, yanzu ba sharhin hadisin ake ba, yanzu ga sharhin hadisin ta ce anniyatu, ba an ambaci niyya ba. To me ma'anar niyya? Jam'un niyya, jam'i ne na niyya. Niyya ita ce mufradi, niyyat jam'i ne. Wa hiya alqasdu, shine wani nufi da kake da shi a rai. Fa yuqalu nawa shay iza qasadahu, sai a ce wani yayi nufin abu idan ya nufi yin abu, yayi niyyan abu idan ya nufi yin abu. Shar'an kuma a shari'a in an ce niyya shine al'azamu ala fi'lil ibada, lokacin da kai yunkura zaka bauta wa Allah, takarruban ila Allah, domin ka kusanta zuwa ga Allah. To a wannan abin da ka sa a rai kayi ne saboda Allah. Da yake nan wa muhallin niyya alqalb. To a ina za a yi niyya? Muhallin niyya zuciya ne, mutum bai furtawa, wala ya talaffazu biha, mutum ba zai furta ba. In zai sallah azhar ya ce nawaitu salatar zuhuri.
Nawaitu salata subuhi, nawaitu salata zuhuri, nawaitu salatul asri. Mutum ba zai yi wannan ba. Kawai abin da ake nufi da niyya shine ji a rai za ka yi, rayawa a ranka cewa za ka yi wannan sallah. Kuma ba wai da aka ce ka faɗa a rai ba, ka yi niyya a zuciya ba, ana nufin shi nawaitun ne za ka faɗa a zuciya ba. Ita ma faɗin nawaitun a zuciya bid'a ce. Faɗin ta a fili bid'a ce, faɗin ta a zuciya bid'a ce. Abin da ake nufi shine kawai ka sa a ranka za ka yi sallah. Wannan sawa a ran shi ake cewa niyya. Li'anna talaffuz biha bid'a, bid'a ce. Falam yathbut anna an-nabiyya, bai tabbata cewa manzon Allah ba talaffaza bin niyya, bai tabbata annabi ya taɓa furta niyya ba inda ma yuridu salata, a sadda annabi yayi nufin sallah, aw siyam, ko sadda yayi nufin azumi, aw ayi amalin min al a'mali, ko aiki daga cikin ayyuka. Ba a taba ji manzon Allah ya ce nawaitu ba. Kawai annabi yakan raya ne a ransa kawai zai yi. To sai dai a nan kowane ibada yana da muhalli wajen niyya. Akwai niyya a cikin al'amura na mu'amala. Zaka ba da kuɗi sadaka, wannan ji kai zaka yi a ranka dan Allah zaka bayar. Ko zaka ce nawaitu as-sadaqata, na yi niyyar sadaka, ai ba fada zaka yi ba. Abinda ka ɗauka ka bayar, sanda ka sa hannu a aljihu zaka ciro kuɗin ka bayar. To wannan bayarwar da zaka yi, sawa da kai a hannu ka jefa, ita ce niyyar. Dan da baka niyya ba, da baka sa hannu a aljihu ba. A sanda kai niyyar ka sa hannu a aljihu, shi ya nuna kai niyya zaka bayar. To kuma kowane ibada yana da muhalli wajen niyya. Kaga muna da alaula, muna da sallah, ko sannan muna da azumi. Duka wayannan suna da nasu niyoyin. Amma kaga alaula, ina ake niyya? Idan ka tambayi wani zai ce sadda na ɗauki buta ana yake niyya. Wani zai ce sadda ya zauna ana yake niyya. Kun bayyanta? To niyya malamai sun kasa shi gida biyu a wajen alaula. Wasu sun ce ana iya yin niyya a lokacin da ake wanke hannu. Sadda ka ɗabi ruwa zaka fara wanke hannu, a lokacin kai niyyan alaula. Kun fahimta? Abu na biyu, wasu suka ce a'a, ba wai a hannu ake niyya ba. A inda ake niyya fuska ake niyya. Haka sai ka gama wanke hannu tas, duk baka yi niyya alaula ba. Ka kuskura baki, baka yi niyya alaula ba. Ka shaƙa ruwa, baka yi niyya alaula ba. A sadda ka zo wanke fuska, to shine kai niyya alaula. Suka ce dalili shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, sai ce me? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Ku wanke fuskanku. Domin ana fara niyya ne daga inda farilla yake. To ina ne farilla a cikin wankewa alaula? Ba fuska ba? Wanke fuska farilla ne. To sai haka idan za a da yi niyyan alaula, za a fara ne daga wanke fuska. Sanda ka ɗebo ruwa za ka wanke fuska, to a lokacin za ka raya cewa to yanzu alaula kake yi. Me ya bambancin wannan wanke fuskan da wancan da ya taho ya sha ƙura ya zo yana wankewa? Me bambancin da aka rana shi? Niyya ne. Amma da wanda ya wanke fuska da yana wanke ƙura, da kai da ka wanke fuska daidai ne. Amma yanzu me ya bambanta su? Shi yana yi ne don ya wanke daudar da ke fuskansa, kai kuma kana yi ne don ibada. Ka ji bambanci? Ka kenan niyya ya bambanta ayyukan ku. Sanda wani yake wanke kafar shi dan ya kore ƙuran da ya taka ko tabo da ya taka kafarsa, kaga niyyarsa yana wanke tabo ne, yana wanke ƙura ne. Kai kuma sadda kake wanke kafa, a sadda kake alwala, ibada kake yi, saboda niyyarka ta nuna cewa ibada kake, dan sallah kake so ka je kai. Mun fahimci mas'ala ta farko. Sai mas'ala ta biyu, sai ina ake niyyar sallah? Inda ake niyyar sallah, mafi yawancin mutane sai dai kawai Allah ya gafarta mana, amma ba a niyya in za a yi sallah. Mutane zuwa kawai suke su kabbara kawai, abinda suka sani kabbara. Kuma annabi ya ce babu wani aiki da yake inganta sai da wa? Sai da niyya. Kenan duk sallar da kai in ba niyya, komin ingantan sallan, komin cikan sallan, babu ita, saboda baka tabbatar da wannan niyya a ranka ba cewa sallah za ka yi ba. Da haka ba wai sujudarka ita ce niyyar ba, ruku'unka ita ce niyyar ba, karatun fatinka ba ita ce niyyar ba, Fatiha da sura duka wa'innan duk ba su ne niyya ba.
Abin da ke cikin ranka shine niyya. Sai sa Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, sai ce me? Fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al ayman. Allah ya ce bana kama ku da lagaw, da abin da harshen ku yake furtawa na lagaw. Amma Allah ya ce abin da ke ranka da shi nake hukunci. Dan ta yi abin da ka faɗa ɗin ba shine ke ranka ba. Misali, an tara wani an ce zagi annabi, sai zaga. A ba zuciyar shi mutma'innun bil iman. Wancan kuma ya zagi annabi da ra'ayinsa ba tare da wanda ya tilasta shi ba. Akwai bambanci? Akwai. Me ya bambanta su? Lafazin ko kuma niyyan? Niyyan. A lafazi sun daidai, amma a niyya sun rabu. A niyya sun rabu. To ka za mu iya fahimta cewa inda ake niyyar sallah shine a sadda ka daga hannu kai kabbaran harama. Sadda zaka ce Allahu akbar, to lokacin ake niyya. Kenan da zaka yi niyya kafin kabbaran harama baka da sallah. Zaka daga hannu da zaka yi ka ce Allahu akbar, to lokacin ne kai wa? Lokacin ne kai niyyar sallah. Ma'ana sai ka sa niyyar ka cewa sallah zaka yi. To a nan kuma akwai wata matsala. Idan ka zo Allahu akbar, za ka yi niyyar azahar ne? Misali yanzu a magariba aka gama ko? To da ka zo za ka yi Allahu akbar, za ka raya cewa magariba za ka yi? Ko za ka raya cewa farilla za ka yi? Dan wani yana iya kabbarawa zai yi niyya, sai ya faɗa Allahu akbar, madadin ya ce niyyar magariba sai isha ta shiga, sai ya kuskure sai ya sa niyyar isha ko? To kaga anan dole ya sake, saboda niyya bata tafi ba, sai ya sake kabbara ya sake sabon niyya. To amma idan ka yi jumulla ka sa a ranka farilla ne, to ba sai ka ambaci kowace sallah ba. Ka yi niyyar farilla shikenan ta tafi, ba sai ka ambaci kowace sunan, ka raya sunan kowace sallah ba, ko azhar ko la'asar. Kai dai kawai ka yi niyyar me? Ka yi niyyar yin sallar farilla, ya wadata. In kai haka yayi. Mun fahimci wannan da kyau? Sai mas'ala ta gaba. A sadda liman ke ruku'u, ya ke kabbara ya tafi ruku'u, ya ce Allahu akbar ya tafi ruku'u, kai kuma ka taho ka sami liman awa a ruku'u, kabbara nawa za ka yi, ɗaya ko biyu? Mafi yawanci ɗaya ake yi, haka ne? Kai za zo Allahu akbar sai a tafiwa. To abin tambaya, wannan kabbaran da kai wacce ce? Ta menene? Kai za a tambaya. Ta rahama, ta me ake cewa, ta harama ce ko ta ruku'u? Wallahi wani bai san ko ɗaya ba, shi dai ya kabbara yawa. Zai zage zuwa ringa yin abu da ilimi. Wato duk ibadar nan fa da kake in ba ilimi ko aikin banza fa zaka yi ta yi, kana tarawa kanka aiki ne, shirme kake yi. Gwamma ma ka tsaya ka yi ta da kyau domin ka san cewa da gaske kake ibadar. Haka lokacin da zaka yi kabbara ka tafi ruku'u, to a yanzu ba wai za ka yi kabbarar ruku'u ba ne, in kabbara zai za ka yi, za ka yi kabbarar menene? Harama. Haka wannan Allahu akbar da kai ka tafiwa ruku'u, to in dai harama ce ta yi, sallaka ta yi. An fahimta? Amma asalin abin da ake so shine kai biyu. Sanda ka zo ka ga liman a ruku'u sai ka ce Allahu akbar, da yake na harama ko, sai ka sake Allahu akbar na zuwa wa? Na zuwa wato ainihin ruku'u. Da abin da ake so kenan, kamar yadda zuwa cikin Dawul Musalli na Bin Fodi rahmatullah alaihi. Amma duk mutumin da ya zo yi kabbarar ruku'u ya tafi, a sadda liman ya tafi ruku'u, yana zuwa ya ce Allahu akbar da niyyan yayi kabbaran wannan ruku'un da ya tafi, bai da sallah. Kada ita ce ka'idar, bai da sallah, saboda kabbaran harama wajibi ne kuma ya bata bai ba. Yanzu kabbaran da ya ta menene? Ta ruku'u yayi. To idan kabbaran haraman ka, zaka yi sallah ne baka dawa. To ta yiwa ce bai san wacce ya ba, shi ne ya yi kabbara, to shi ma baka da sallah, saboda ba san me kake yi ba, ka san me kake yi ba. Allah baya karɓan aikin gafalallen mutum wanda bai san me yake yi ba. Allah yana karɓan aikin da mutumin da ya san me yake yi. Allah baya karɓan aikin jahilci da wauta. Allah yana karɓan aikin ilimi ne da sani ya kamata. An fahimci abin da kyau? Wannan kenan ɓangaren abin da ya shafi me sallah kenan ko? To ta ita ce Aw siyam, ko azumi. To shi azumi ya niyyar shi yake? Azumi kuma shi yadda niyyar shi yake, sadda aka ce ma an ga wata, to ga yadda zaka yi. A ranan da zaka kwanta bacci, to a lokacin ake niyya. Shi ba a niyya kana zaune kawai an ga wata, a alhamdulillah, Allah ya kai mu, za mu tashi da azumi. Har yanzu baka yi niyya ba. Har yanzu baka yi niyya ba. Ka kwanta kana hira da matanka a gado har bacci ya ɗauke ka, har yanzu baka yi niyya ba. A sanda zaka fara baccin ne ka yi addu'a kenan kawai, yanzu ka yanke da magana da wa? Ka yanke magana da kowa. Yanzu kawai me zaka fuskanta? Bacci. To a lokacin ne zaka yi niyya. Amma ba wai ana hira ba wai bacci ya ɗauke ka, baka yi niyya ba. Haka idan aka wayi gari ranar baka da azumi, kuma ba za ka ci komai ba, kame bakinka za ka yi. Kuma bayan Ramadana za ka rama ɗaya, goma ka ƙara. To ka je da abin yake. To amma mutane haka ake rayuwa. Ta ci an ga wata kawai sai mutum ya kama hira, ya gaji ya je ya kwanta, shikenan an tashi. To amma akwai wani abu, idan mutum ya manta bai yi niyya ba, ya kwanta bacci, sai ya tashi ƙarfe 4 an fara sahur, ya halatta ya niyya lokacin yayi. Zai yi niyya lokacin, zai yi niyya ya ci abinci ya shiga. Amma sai bayan sallah asuba, eh, ka ji ana kiran sallah asuba sai ka tashi, wai zaka a wai idan an ga wata ku sanar da ni. Shi bai witness ba, a bashi zai je kwata, idan an ga wata a bashi labari. Sai da asuba sai aka ce mishi an ga wata an tashi da azumi, sai ce a to shikenan, dama na ce ku sanar da ni. Sai ci gaba da dama ban ci komai ba, baka da azumin ranar. Wannan azumin babu shi, saboda baka kwanta da niyya ba kuma baka tashi da niyyar ba. Aka kakka yadda ka kwanta bacci baka yi niyyan azumi ba. Mas'ala ta biyu shi kuma kan azumi gaba ɗaya kenan. Eh, har a gama ba in yayi so ɗaya shikenan yayi, ba sai ka ƙara kwanciya da wani niyya ba, wanda ta ɗaya ta wadatar. Inda zaka sake kwanciya da wani niyya, idan aka sami yankewa sai ka sha ɗaya, ko ciwon kai ya kama ka ko wani abu ko ulsa, sai ka karya, ka ɗan huta na kwana 2 baka yi azumin ba, Ramadana kenan. To sanda zaka tsora lokacin da ka samu sauƙi zaka ci gaba da azumin, to sai ka sake sabon niyya, saboda yanzu an sami yankewa. Kun bai ji abin da kyau? To wa'annan abubuwan duka muna da buƙata mu san su. To shi yasa za mu ga littafin ya tattara abubuwa ne na ibada da mu'amala. To shi yasa nace bari in mana wannan dogon jawabin gaba da niyya tukunna ma mu ma san me ake cewa niyya. Kafin da wani bai san me ake cewa niyya ba, haka kawai zai je kwanta. Ka ƙara musulmi 100 su ma jawabin niyya ba su sani ba. Ko ya za a kwashe a lahira wala ba mu sani ba. Da irin wannan ibadar da mutane ke yi ba bisa ka'idar da annabi ya dora su a kai. To saboda haka shi yasa Allah ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum bi khayt al abyad min al khayt al aswad, sai ce min al fajr thumma atimmu siyama ila al layl. Ku ci ku sha har sai farin zari ya bayyana gawa, har sai asuba, har sai alfijir ya bayyana. Ku ta ci, ku ci ku sha har sai alfijir ya bayyana. Allah ya ce ku cika azumin ku kuma zuwa dare, shine da rana ya fada dare yayi. In ma ka ci gaba da azumi yunwan banza kake sha da rana. Annabi ya ce in rana ta fada azumi ya karye. Faqad aftara as-sa'im. To akwai wanda wasu wai ba su yadda dare yayi ba, sai bayan isha suke shan ruwa. Irin yan tatsinan nan, mun gane su ai, da yan shi'a, wanda ita ce aqidar su. Su ba su yadda dare yayi ba, wai idan aka magariba wai dare bai ba. To sai ka tambaye su menene wannan? Eh, ka tambaye su magariba rana ne? Mun san dai akwai safiya ko? Akwai me? Akwai rana, akwai kuma yamma. To yamma yaushe ne? Yaushe ne yamma? Ba bayan la'asar ba? To idan rana ta fada, me suna wannan lokacin? Shi ma yamma? Dare? Dama abin da ke kawo rana ba ita bace ranan, in ba ta fada ba ai rana ce, to ta fada, to me ya rage yanzu? Dare. To sai ce a wai duk wanda ya sha ya karya azumin sa lokacin ya yi aikin banza. To kaga su ne masu aikin banza, tunda kuwa sai bayan isha suke shan ruwa. A to kaga ba da mu ba irin wannan ibada.
Sai ce me? Wa qala sallallahu alaihi, annabi ya ce innamal a'malu binniyati, ya'ni salahul amali wa fasaduhu bihasbi niyya. Gyaruwan aiki da lalacewan aiki ya danganta da niyyar da ke ranka. An gane? Al-muqtadiya li ijadihi, wanda take hukunta samar da shi. Fal a'mal takunu sahiha bihasbi niyyatiha as-sahiha. Aiki na zama menene? Mai kyau ne. Tana zama ingantaccen aiki da gwargwadon niyyarta mai kyau. Wa yu'zamu thawabuha wa yuqallu thawabuha. Ladanta yana girma, yana yin yawa, kuma yana yin kaɗan. Ala hasbi ma fil qulubi min al ikhlasi, gwargwadon niyyar da ke ranka, lillahi, ga Allah, wasidiqi, da gaskiya, warragaba, da kwaɗayin abin da kake nema na lada, a fi ma inda Allah, a wajen Allah. Sai ce wa takunu fasidatun bi hasbi niyyati.